Wata gobarar daji ta kunno kai a ƙasar Faransa a kudancin ƙasar. A ranar jiya Talata 5 ga watan Ut shekarar 2025, wata gobarar daji ta kunno kai a kudancin ƙasar Faransa wanda ake kyautata zaton tsananin zafi ne haddasa ta. Wanda a halin yanzu an ƙiyasta cewa ta babbake kimanin sama da kadada 110,000 a cin da ta yi na ƙasa da awa, wato ƙasa da awa 48. Aƙalla mutum ɗaya ne ya mutu, baya da haka kuma kadadu wanda suke ɗauke da bishiyoyi da kuma wasu ciyawoyi sama da 110,000 su ne suka ƙone. Har zuwa yanzu dai ƙasar tana ci gaba da lalubo da hanyar da za ta samu ta kashe wannan gobara wadda take ci tun jiya har zuwa yanzu da aka kasa shawo kanta. Mahukunta da ma'aikatan kwana-kwana sun yi iya ƙoƙarinsu domin su ga wannan wutar ba ta kai wannan yanayi ko mataki ba. Sai dai abin ya citira saboda tsananin zahi da kuma yadda wutar ta kama ba da wasa ba. Duk da cewa wutar ba ta ɗauki tsawon lokaci tana ci ba, wanda a jiya ne aka gano cewa wutar ta samo asali wajen kunnuwa a kudancin ƙasar. Baya da haka kuma ana diba hanyoyin da za a bi domin a ga an daƙile ta da kuma ruruwarta zuwa ga wasu sansannai na ƙasar. Wutar tana ci gaba da yin barazana a kan ɓullawa wasu yankuna na daban wanda suke ɗauke da bishiyoyi, kuma a halin yanzu idan har ta kai wannan yanayi yanda take a cikin daji, kuma lokaci lokaci bayan lokaci ake samun rerawa ta iska a wannan dazuzzukan, abin zai kai fiye da yadda ake tsammani. Duk da yadda ƙasar take da kayayyaki na kashe gobara da kuma ƙwararrun ma'aikatan kwana-kwana kamar yadda ƙasar ta bayyana. Sai dai aikin ya ci ƙarfinsu kuma ya gagare su, wanda aka yi amfani da hanyoyi daban-daban domin a ga an kashe wannan wutar, amma abin ya gagara. Wanda a halin yanzu ƙasar tana diba yiwuwar neman taimakon ƙasashe, wato taimakon ƙasa da ƙasa, wato ƙasashen da suke maƙotaka da su da kuma suka yarda su taimaka ma junansu domin su ga sun fita daga kowace irin matsala lokacin da suka faɗa. Idan ba ku mance ba, wasu daga cikin ƙasashen Europe su ma sun fuskanci irin wannan barazana a watannin da suka gabata, wanda a ciki akwai ƙasar Amerika. Baya da haka ƙasar Yahudawa ita ma ta fuskanci wannan makamancin gobara. To ita ma ƙasar ta Faransa dai a wannan lokacin an gano yadda al'amarin nata ya samo asali, duk da cewa ba a zargin kowa kuma ba a kyauta, wato ba a ɗora ma kowa laifi, kawai an tabbatar da cewa tsananin zahi ne yake haddasa wannan abu. Musamman ma yadda masu bincike suka gano abin yana samo asali ne daga dazuzzuka wanda suke da yawan bishiyoyi wanda suka bushe, wanda masu bincike suke kyautata zaton ta nan abin yake samo asali. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa fa akwai wasu abubuwa na daban wanda yake faruwa da wannan ƙasashen, wanda wasu suke zargin ƙasashen yasu yasu ne suke ma kansu zagon ƙasa ta yanda suke amfani da wasu chemical da wasu dabaru da fasahohi irin na zamani wajen rura irin wannan wutar a cikin ƙasashe, musamman ma lokacin da ƙasashen suka nuna takun saƙa wa junansu. A baya-bayan nan abin da ake zargi wanda ya haddasa ma Faransa huruwar wannan wutar, yadda ƙasar ta yi na'am da za ta koyi baya da kuma tabbatar da 'yancin ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa. Sai dai wannan abin da yawa bai ma ƙawayen na ƙasar ta Faransa daɗi ba, wanda har ake gargaɗi da kuma kashedi-kashedi wa baki. Wasu suna ganin wannan yana daga cikin dalilin da ya sanya aka haddasa wannan gobarar domin yin barazana da jan kunne ga shi shugaban na ƙasar Faransa Emmanuel Macron akan yanayi da ƙudurin da yake so ya zartar a zaman da za a yi na Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumba mai kamawa. To koma menene dai, wannan abu ne wanda mu ba mu da abin da za mu ce, sai dai mu ce idan alkhairi ne ita wannan wutar Allah ya tabbatar da ita, idan kuma ba alkhairi ba ne Allah ya kashe musu ita. Tabbas ayoyi da dama suna bayyana ƙiri-ƙiri akan yadda Allah yake nuna musu ayoyi akan su tuba su daina abubuwan da suke yi, idan ba haka ba komai yana iya faruwa. Duk da dai wannan abu ba za mu ce ba wai ƙasashen Yahudawa ne ko kuma wani abu kaɗai Allah yake zaɓa domin yi musu ba, amma mu a matsayinmu na musulmai muna ganin wannan abin a matsayin aya. Domin yadda suke haddasa rikici da hutuntunu a cikin ƙasashenmu, su ma Allah ya kunna wuta ta gaba da tsanar juna wa junansu. Inda lokaci bayan lokaci suke ta faɗa da cacar baki, inda ta bayan fage ma har ana amfani da ƙarfi wajen murƙushe wanda aka ga an ƙarfi. Allah ya ci gaba da bayyana gaskiya, ya ba mu ikon amfani da ita a duk lokacin da muka fahimce ta, kuma fatanmu shine Allah ya ci gaba da tona ma duk wani mugu ko muguwa, musamman ma ƙasashen Turawa wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna cutar da mu da azabtar da mu a ƙasashenmu akan haƙƙinmu da kuma yi mana danniya lokacin da suke ƙoƙarin su ga mun taso. Za mu ci gaba da bibiyar al'amarin mu ga inda al'amarin ya wakana da kuma inda aka kai a matakin ƙoƙarin kashe ta ita wannan wutar dajin.